To, na farko dai shi Abdurrahman Kawu Sumaila, kamar yadda kika sani, yana yawan da awar shi almajiri ne kuma mai ilimi ne na ni, amma da yawa abubuwan su a wannan karan yana ba mutane mamaki. Sai ya ce a hagu, sai ya ce a dama, sai ya ce a hagu, sai ya ce a dama. Abun yana ba mamaki ƙwarai da gaske. Kuma ba komai ne ya ja mai wannan ba illa koshi da giyan mulki da yake kai na cewa shi sanata ne kuma yana riƙe da kwamitin mai na ƙasa a majalisa. Wannan ya sa ya manta ma asalin inda ya zo ya tafi da irin gudunmuwar da muka bashi da irin yadda aka yi aikace-aikace. Allah ya ba mu nasara gaba ɗayan mu. Kuma na je na cewa da kansa ya yarda ya ba da gudunmuwa kuma ya ba shi gudunmuwa, amma yanzu kuma a ɓangaren tafi da gwamnati yana nema ya ja daga ya nuna shi ma guda ne, kuma dole ma sai an yanda yake so. Duka wannan abubuwan dai ba daidai ba ne, kuma mai girma gwamna bai da alhakin ya kori wani daga jam'iyya. Wannan aikin jam'iyya ne. Mu kuma kullum burin mu shine jam'iyyar mu ta ƙara yawa, ƙara samun mutane, ko ba ma so mu kori mutum samu mutane su tausaya masa akan ba a masa daidai ba. Shi yasa a kullum idan irin wannan ya faru muke bincike kunnuwan mu a ƙasa domin binciko dalilin da ya sa wannan abu, ko mu gane wani irin hukunci ya kamata a yi masa domin kada ya ce an zalunce shi, kada kuma al'umma su ce ba a masa daidai ba, tunda duka harkar mutane ce.
Kamar yadda kake magana cewa wannan abu na jam'iyya ne, kun bayyana cewar kun dakatar da sakataren gwamnati saboda shi ne kuke zargin ya kirkiro da waccan ƙungiya ta Abba Tsaya da Kafarka. Shin ba kwa ganin cewar kamar kishin jam'iyyar ne ya sanya shi furta waɗancan kalamai da yake ganin sun aikata laifin da ya kamata a ce an dakatar da su a jam'iyyance? Sannan kuma yana kallon al'ummar jihar Kano da kuma irin rantsuwar da aka yi musu za a gudanar musu da ayyuka na ci gaba.
Wato shi mai girma gwamna yana da ikon da zai iya koran SSG, commissioner, advisor, SSA, SA, MD, ESDG, duka wayannan alhakinsa ne koyi su. Amma duka memba na jam'iyya, musamman wanda ya ci zaɓe ko ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko sanata, wannan ba alhakin gwamna ba ne ya kori su illa ita jam'iyya.
To yanzu menene matsayin jam'iyyar, menene kuma matsayin su waɗancan 'yan majalisu da suka yi bore da tsarin na Kwankwasiya?
Na farko dai abin da suka yi, jam'iyya tana Allah waje da su domin ba su yi wa tsarin adalci ba ko ba su mutunta tsarin ba. Sannan kuma muna ta bincike mu ga irin matakin da ya kamata mu ɗauka a kansu, domin a matsayin su na 'yan jam'iyya dole muna da haƙƙi a kansu domin musu hidima, kuma akan platform ɗin mu suka ci zaɓe. Ba wani nauyin su da za mu ji na mu ɗauki matakin da ya kamata mu ɗauka a kansu idan mun same su da abin da ya kamata mu ɗauki mataki a kansu.